Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ɓoyayyiyar Ƙauna, kashi na 7 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Gabanta na tsananin faɗuwa, jikinta yana rawa, ta jefa kafafuwanta a hanyar sashen su. Gabaki da hankalinta yayi cikin gidan, samma ba ta jin za su ƙara sallama su da Sarabiya. Saboda ita a duniya tana da tsananin tsoro lafiyarta, wannan gangancin da Ahmad ya soya a kanta ba ƙaramin tsorar da ita ya ba, cikin ta har juyawa yake. Wata irin gudawa ce ke son tsirga mata saboda tsananin tsoron da ke cinta. Tana kai hannu za ta buɗe ƙofar ɓangaren su, ta ji an fusgo mayafinta cike da masifa da bala'i. Ya tsare ta da manyan idanuwan shi waɗanda suka jirkice suka sauya kala, suna wani fitar da bala'i. Hannun shi shi kanshi rawa yake saboda bacin rai, bai san magana ta fito fili ba, sai tsintar muryar shi yana tuhumar ta. Ke da uban waye kike tsaye don rashin tarbiyya da da'a zaki kawo gardi ƙofar gidan mutane? Tsaki ta ja mai ƙarfi, ita ma cikin masifa ta bige hannun shi tare da jin tsaki. Ka ci darajar wani abu da ni ma sai na zage ka. Me ruwanka da tsayuwata? Ta faɗa tana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Ya ƙara bige hannunta da ƙarfi ya binciko ta ya wurgar da ita gefe. Na ce ki faɗa min, ke da uban waye kika kawo shi gidan nan? Wani shegen ne? Ya buga mata tsawar da ta sa ta durƙushe ta ƙasa tare da saka hannuwanta a kunnuwanta ta toshe saboda hargowar da yake yi mata. Dan baki da wayo, baki da tunani, shine zaki kawo ƙato gidan nan? In ban da rashin tarbiyya da rashin da'a, me zaki ajiye mana gardi a ƙofar gidan ubanmu? Dama abin da kike yi kenan idan kin fita aiki? To wallahi kin kusa daina fita shegen aikin private ɗin nan, wanda albashin naki bai fi 30,000 ba har kike gadara da su. Ya faɗa tamkar zai kawo mata duka. Ita ma cikin masifa ta miƙe tare da riƙe kugunta. Dakata, ba fa tsoronka nake ji ba, wai shin me ruwanka da ni ne? In gadararka gidan uba, gidan uba, ni ma ina da shi, kuma wallahi ina gab da barin gidan nan. Ka ji ni da kyau. Maganar aiki na kuma alhamdulillah ko 10,000 ake bani ni ban raina ba, domin tafi min naje na yi maula ko na yi roƙo. Haka nan albashi na yana rufa min asiri tunda ban taba zuwa na ce ka bani kwaban ka ba. Idan kuma kai ka biya min kuɗin makarantar ka kai ni, sai ka cire ni daga cikinta. Aikin banza, aikin wofi. Zance kuma yanzu na fara yi, ka zama kububuwa a karewar fushi. Tana kuma faɗa mishi haka ta kuma yunkura za ta shige ciki. Da wani irin zafin nama ya janyo ta ya matse ta da jikin bango. Wajen hannun shi yasa ya murɗe bakin ta ya shako mata wuyanta. Sai da yaga ta fara kakarin mutuwa tana tari, sannan ya sassauta riƙon nata haɗi da tankaɗe ta gefe. Wuyanta ta riƙe tana numfashin azaba. A kanta ya tsaya yana kada kafa kamar wani soja. Tabbas in na ƙara ganin ki da wani ɗa namiji zan miki illa. Zan naka saki yanda ko kallon wani namiji ba zaki ba, shi ma namijin bai isa ya kalle ki ba. Wallahi sai ne miki abin da zaki ji kyamar kanki. Ya faɗa tare da wucewa fu cikin fushi ya bar mata wajen. Zubewa ta a wajen tana kuka sosai. To me Ahmad yake nufi da ita? Kullum zai sa ta a gaba yana mata gorin taki aure, amma kuma ta yaya zai jefa ta? Ta yaya zai jefe ta da waɗannan mugayen lafuzan wanda ta san tabbas zai iya aikatawa, saboda yanda yake da tattaurar zuciya. Ta jima a wajen tana kukan takaici kafin ta miƙe ta shiga ciki. Ɗaki ta wuce ta tarar da Umma, muryar ta shaƙe take shaidawa Umma. Sirabi sun wuce sun ce sauri suke yi. Sajida, ya na ji muryar ki kamar kin yi kuka? Umma ta jefi mata tambaya. Hannunta na kan hantar ɗin ƙofar banɗaki ta ce mura ce take damuna. Tana faɗin hakan ta ja ƙofar ta shige banɗakin. Alwala ta ɗauro ta magarba sannan ta fito. Gaban madubi ta tsaya ta dubi wuyanta, duk shatin hannuwan shi a wajen. Wajen kuma yayi jajir abinka da farar fata. Hawaye ne masu zafi suka zubo mata, ta share tare da ɗaukar hijabi ta fita falo. Tana fita ana kawo nefa, fanka ta kunna haɗi da jona wayar ta a caji. Sannan ta shimfiɗa sallah ta soma gabatar da sallar magariba. Jin ana kira a masallatai. Ta jima tana addu'a musamman akan Allah ya mata tsari da Ahmad, domin ita yanzu tsoro yake bata. A iya lokacin saboda tsabar tashin hankali har rama ta idanuwanta suka ciko. Sun kumbura tamkar mai ciwon idanu. Bata miƙe ba sai da ta sallar isha'i sannan ta nike abin sallar tare da koma ɗaki. Ta sauya kaya zuwa riga da wando, kwatin masu laushi milik kalau. Nan ta mutsutsuka mura a cikin tawula ta ɗora a saman kayan haɗi da ɗora hijabi. Kicin ta fita tare da zubo Umma tuwon da ke tare da ruwan fiye wata.
Ita ba ta jin za ta iya kai komai bakinta. Bacci ma za ta yi saboda gobe tana son fita da wuri. Ta jira filet ɗin abincin gaban Umma tare da ruwan, tana ƙoƙarin miƙewa. Umma ta ce, "Sajida, 8 ta yi?" "A Umma, 7:40," ta ba ta amsa tana ƙoƙarin kwanciya saman kujera. "To lafiya baban Hajiya bai zo ya ɗauki tuwon shi ba? Ɗauki ki kai masa a can wajen nasu, kin ga ba lalle ya zata kin yin ba." Gabanta ne ya faɗi, jikinta ya warwa saboda ita yanzu ambatar Ahmad kaɗai akai tana tsintar faduwar gaba ne saboda tsananin tsoronsa da take ji. A yanzu ya zame mata ɗan hakin da karaina. "Sajida, ba magana nake miki ba." Tura baki gaba ta yi tare da mikewa ta gyara hijabin ta haɗi da shiga kicin ɗin ta ɗauko fulasan guda biyu duk a hannayenta. Takalmi ta zura a kafafuwanta tare da nufar ƙofar ta buɗe ta fita. Ta jima a bakin ɓangaren su saboda ɗakinsa shine a farko. Da hasken farin kwai ya game wajen, tana ta son ta ga wani a mazan gidan ya gifta ta bashi ya miƙa mai. Tana kuma tsoron munafuncin su kar a ga yawa Hajiya, ta san ta shiga uku. Ganin tana cin lokaci yasa ta shahada nufar bakin ƙofar. Jikinta duk yayi sanyi. Hannu ta sa za ta kwankwasa. A mamakin ta sai ta ji ƙofar a buɗe, tura ta cikin nutsuwa ta sallama a hankali tare da kutsa kai a ɗakin. Hasken farin kwai ne ya haske ɗakin, ga sanyi AC da kamshin turare mai sanyi. Kai tsaye gaban ɗan ƙaramin teburin cin abincin ta kai fulasan ta ajiye. Hamdala ce ga Allah, tana jin daɗin rashin ganin shi da bata yi ba. Sai dai mai juyawar da za ta ji kamar nishi a bayan ta, da sauri ta kai dubanta inda take jin nishin. Kwance ta gan shi sambala saman gado yayi rubda ciki, jikin shi babu riga sai farin wando dogo da ke jikin shi. Hannun shi dafa da ƙirjin shi yana janyo numfashi da kyar. Daga tsayen da take ta fahimci baya jin daɗi, kamar yana fama da ciwon ƙirji ko ƙarancin fitar numfashi. Duk yadda take jin haushin sa, ba ta jin za ta iya tsallake shi yana cikin wannan halin, musamman yadda ta ji umman tana nuna yadda yake kula da ita. Tabbas duk wanda yake girmama mahaifinka yake son su, baka da kamar shi. A zuciyar ta ɗauki alkawarin ba ita ba babu ita ba shi, amma zuciyarta a yanzu da ta ga halin da yake ciki ta kasa daurewa. Jin numfashin nasa na ƙara sama yasa ta ƙarasa gaban gadon da sauri har tana cin tuntuɓe. "Me ya same ka? Me ya same ka?" Ta mana ta har sau uku. Jin bai bata amsa ba yasa ta zauna a gefen gadon a matsayin ta na nasin, yasa ta tausasa lafuza gare shi. "Ka daure ka tashi sai na duba ka na ga me ke damun ka, idan ya so sai na baka magani." Yana jin ta sare amma zuciyar shi bata ƙaunar kallonta. Duk da tsananin son ganin ta da ƙwari idan shi ke sanyi. Yana jin dama ya mutu ya huta da irin zafin da zuciyarsa ke mai, wanda take barazanar ta mai da ciwon sa da ya shekara da shekaru ba tare da ya tashi ba, wato ciwon zuciya. Ganin lokaci yana ja yasa ta kai hannunta gadon bayansa saman farar fatar sa ta sa hannu ta janyo shi. Da yake ƙarfin ba ɗaya ba yasa ta soma kicikicin yanda za ta yi ta juyo da shi. Sai faman ƙoƙari take yi saboda yanda yake faman kokawa da numfashinsa. Da ƙyar ta murgino shi gaba wanda kansa bai dire a ko'ina ba sai saman cinyarta. Ƙura mata jajayen idanuwan shi yayi, waɗanda har yanzu ba sirka ba, yana kallon ta da su ba tare da ya kula ta ba. "Sannu, ka daina nishin, bara na ɗauko maka magani, ba dai ciwon ka ne yake son tashi ba. Ahmad, kana wasa da magani." Da yake kowa sun yana da matsalar ciwon zuciya tun rasuwar mahaifinsu ya samu larurar. Nishin da ya ci gaba da yi wanda ya bata tabbacin numfashinsa ya yi ƙasa sosai. Dole sai an masa dabara ya samu ya daidaita. Amma please ka daina ɗora ma kanka damuwa saboda baka da cikakkiyar lafiya. In ma magana Hajiya ce ta ɗazu ai sai ka yi addu'a. Ƙurace da idanuwa yana nanata maganar ta mai cike da rainin wayo. Wato bata ma san meye matsalar shi ba ko? Sun kuya da kanta ta yi daidai saitin hancinsa. Numfashinsu ya haɗu waje ɗaya, ƙamshin huranta ya bugi hancinsa. Limshe ido yana mamakin ta. Taimako ta fara bashi kamar yadda aka koya mata aikin su ta numfashi ta baki. Sai da numfashin ya daidaita tukunna ta tashi da sauri ta miƙe za ta tafi. Ahmad ne ya riko hannunta cike da mamakin irin taimakon da ta bashi. Yana girgiza mata kai alamun kar ta tafi, ita ma girgiza mai kai ɗin ta ta fice da sauri tana mamakin halin shi. Tana isa ɓangaren su ta iske kira daga Hajiya. Gabanta ne ya faɗi ta bi bayan Rukayya. Duk zatanta wani ya ga girma wata a ɓangaren sa Ahmad. Da addu'a ta karasa ɓangaren. Zubewa ta a gaban Hajiya tana gaishe ta, bata amsa ba sai maganar ta so mai mata.
Gobe ki zo da wuri, za mu shiga kicin zaki mana abinci. Akwai babban bakon da zai zo wajena. Yaron ƙawata Hajiya Aisha ya dawo daga London, za mu haɗa mishi abinci mai kyau. Ki tabbatar 7 kin halarci kicin. Idan bata manta ba, Hajiya Aisha kamar matar da ta taba zuwa wajen Hajiya kwanakin baya, mace mai tausasan kalamai. Hajiya, yau ban je aiki ba, gobe zan fita morning duty da wuri, ta faɗa kanta a sunkuye. Uban morning duty din nace ubansa shi dutin. Har kina da dutin da yafi ki dafa ki dora, to dan warki ba za ki je ba, na soke na goban. Dole ki zo ki mana girki, idan ba haka ba sai na saba miki. Ta faɗa tare da miƙewa ta bar falon. Dariya su Zubi suka saka suna zaune daga saman kujeru suna chatting. Takaici ne yasa ta miƙe ta fita daga ɓangaren har ta koma ɓangaren su ba ta da walwala. Umma ce ta tsare ta da tambayar ya suka da Hajiyar, bayani ta mata a cunkushe. Sannan ta miƙe ta nufi garinta ta kwanta da tunani kala-kala a cikin zuciyarta. Ko da asuba da ƙyar ta miƙe daga saman gado, duk jikinta tsami yake mata na gajiya. Ban ɗaki ta shiga ta ɗauro alwala ta zo ta fara yin raka'ata fijir. Sannan ta soma gabatar da sallah. Ta jima tana kaiwa Allah kukanta a cikin sujjadarta ta ƙarshe kafin ta ɗago ta sallamarta. Azkar ta karanto ta shafe jikinta, sannan ta ninke abin sallah ta fita falo. Wajen Umma da ke zaune ita ma saman sallah tana lazimi. Gaishe ta ta yi sannan ta miƙe ta koma ɗaki. Gyaran gado ta share ɗakin ta goge shi tas. Ta fito falo nan ma ta gyara, a ranta ta kudiniyar babu inda za ta ce ko da za ta kashe ta. 7 daidai ta kammala komanta, ta wanka ta yi ta shirya kanta cikin farin uniform ɗinta, riga da wando. Ta ɗora ɗan hijabinta a saman kayan. Gaban madubi ta karasa ta ɗauki. Ta duba kanta, ba ƙaramin kyau kayan suka yi mata ba. Turare ta fesa sannan ta ɗauki baƙin takalmi ta saka tare da ɗaukar jakarta ta fita. Ko da yaushe tana ƙoƙarin ɗora after dress akan uniform ɗinta, amma yau rashin wanki yasa bata ɗora ba, haka ta fita falo tana zuba ƙamshi. Umma, zan tafi, na san yau kina azumin Alhamis yasa ban haɗa miki breakfast ba. Sai na dawo insha Allahu, da wuri zan dawo saboda na haɗa miki abin da zaki buɗe baki. Ta faɗa tana mai kama hanyar fita. Sajida, zo nan, ta ji saukan muryar Umma a cikin dodon kunnenta. Dawowa ta da baya ta zauna a gabanta. Gani. Tana yi tana duba bakin agogon hannunta. Ba Hajiya Amina ta ce ki je da wuri ki yi girki ba za ta yi bako? Umma ta jefo mata tambayar. Yi Umma ta faɗa min, amma gaskiya bana jin zan je saboda kin ga asibitin mu private ne. Jiya ban je ba, sannan yau ma a ce ban je ba. Duk da yallaɓai ya sani, amma ai ya kamata na je. Ta faɗa tana kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Ajiyar zuciya Umma ta saki tana mai jin tausayin yar tata a ƙasan zuciyarta, kuma tabbas maganganunta suna bisa layi. Gaskiya, je ki, Allah ya tsare hanya, amma ki daure ki da wuri sai ki leka ki taimaka musu. Murmushi ta sauke tana mai jin daɗin yadda Umma ta fahimce ta a cikin sauƙi kafin ta ce, "Na gode Umma na, sai na dawo." Ta faɗa tare da kama hanyar fita daga falon. Tana tafe tana kare bayanta da hannunta saboda yadda take da ƙira. Har ta karasa harabar gidan babu kowa saboda safiya ce, don haka ta kama hanyar gate tana tafi tana sauri ganin 8 ta kusa. Gaisa suka yi da mai gadi ta tura ƙofar ta fice. Ahmad da ke fitowa daga cikin masallacin da ke kallon gidansu yanzu shi ya dakata a ƙofar masallacin yana kallon Sajida tana buɗe ƙofa za ta fita. Dama wannan shine al'ada Ahmad, yawanci idan ba zai fita da wuri ba yana ƙoƙari ya ga idan yayi sallah asuba bai koma bacci ba. Zaman sa yake a masallaci har gari ya haske sannan ya fito. Daga bisani ya je ya wanka ya fita filin motsa jiki da ke bayan layin su. To yau ma ba zai fita da wuri ba saboda kwana biyu baya zuwa shago, kuma yana wajen MJ abokinsa wanda shi ma a shagon Ahmad din yake dinki. Shi abin da yasa baya fita, yana zuwa wajen ginin sababbin shagunansa da zai ƙara budewa a satin nan. Sannan idan ya gama da nan yayo gida wajen ginin gidansa da ake ƙara samai a nan kusa da gidansu, inda duk mazan gidansa nan mahaifinsu ya ba su filaye kafin ya rasu. Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.